A ɗayan gefen ko yana wani dream wanda ya kasa bayyana ma'anarsa, sai dai ba ƙaramar tasar masa da hankali mafarkin ke yi ba. Sai dai da ɗai rana bai taɓa zama sa ma zuciyarsa wani abu dangane da dream ɗin nasa ba, ya bar ma zuciyarsa kawai. Wannan kenan. Kwance yake saman round royal bed ɗinsa, kansa yana kallon POP ɗin ɗakin wanda ya ji decoration mai ɗan karan kyawu. Sosai ya tsaru. Aka tsira ma POP ɗin na ido, duk da dim light kaɗai ce a kunne. Wani abu yake tuna wanda duk yadda ya so ya gushe a idanunsa ya kasa. Idan tana da wannan moment ɗin, yakan ji shi a wani iri na daban. Yakan ji shi cikin shauƙin da ke saka shi kasa ɗaukar kansa. Alƙawari ya ɗaukan ma kansa na rashin son haɗuwa da ita. A taƙaice ko ganin ta baya son yi a halin yanzu. Wannan kenan. Da safe wanka ta sanya riga da skirt ɗin material, ta gyara kanta wadda ta tsefe shi daren jiya. Ta tufke shi wuri ɗaya, tana fitar da ƙamshi mai sanyi. Yanke shawarar ta zagaya gidan ko da bata fito wajen ba, don ita ta gaji da zaman kaɗaicin nan. Idan bata manta ba, amma ta faɗa cewa idan suka zo a saka ta a makaranta, amma ita ko shimi shimi bata ji ba, dan rainin sense ya ma ƙi mata magana. Mai mugun hali wanda bata san inda ya gado shi ba. Idan ta yi wasa da komai, ba za ta yi wasa da future ɗinta ba, domin ta san ba ta san me zai faru a gaba ba. Dole ta yi magana akai. Sai abu ɗaya, ita ba za ta so ya biya mata kuɗin school ba, amma duk da haka dole sai ta yi masa magana. Tana wannan tunanin lokacin da take rolling ɗin veil saman kanta haɗe da janyo flat shoe ɗinta ta saka a kafafunta, kana ta fito. Sosai kyawun gidan ya fitar da ita, ba taɓa tsayawa ta ƙare ma gidan kallo ba. Babban gida ne wanda ya tsari ya tsaruwa da kayan alatu. Duk inda ta watsa idanunta sai ta ga ƙarfa ƙarfan gardawa maza sun yi mur, ba alamar dariya a saman fuskar su. Darar wani gun ta nufa wanda tun zuwan ta wurin ya fi ɗaukar hankalinta sosai. Wurin ya tafi da ita. Estate ɗinsu akwai swimming pool har guda uku. Sai wanda ya fi burge ta, yadda aka tsara wurin kaɗai abin kallo ne. Wani murmushi ya subuce mata wanda bata san lokacin da ta yi shi ba. Nan take ta sha'awar zama a wurin. Zama ta saka kafafunta a cikin ruwan wayanda ke two color. Ta san dai mafi yawan swimming pool ɗin da take gani light blue ne, wasu kuma sky blue ne, wasu su kuma dark blue ne zalla. Amma wani duka colors ɗin uku akwai su. Haka kuwa ya ƙara tafiyar da kyawun wurin. Har bata san lokacin da ta zauna ba ta sanya kafafunta a cikin ruwan ba. Nan take ta ji sanyi ya ratsa ta, duk da haka ta kasa ɗauke kafafunta, sai ma wani shauƙi da ta ji ya kama ta. Ta shiga wasa da ruwan, tana jin wani yanayi mai daɗi na ratsa ta. To idan ranar Sunday ce, baya da wani abu da zai yi, yakan zo swimming pool ko garden ɗin just to have fun. Haka ta kasance wa ɗin ma. Sai yake da body hug fara kal wanda dama na having fun ne, wato yakan sa ire-irensu idan zai shiga pool. Ta so sauri yake jin kukan ruwa da ɗumi ƙasa-ƙasa haɗe da dariya. Sai abin ya bashi mamaki, bayan ta kaɗai ya hango ya gane ta. Duk da baya hango fuskarta, amma san tana jin daɗin yanayinta. Ya san da ya isa wurin nan constant ne sai ta bar wurin. Haka yasa ya ji jingina da wall ɗin da ke wurin, yana kallon ta cike da sha'awa. Wanda bai san lokacin da yake jin hakan ba, sai ganin shi yayi yana sakin murmushi shi ma. Odor wurin ta ji yana canza wani kamshi mai sanyi haɗe da damshin ruwa, ya ba da wani odour mai daɗi. Kwata-kwata bata kawo shi ne ba a ranta ba. Kamar an ce mata ta juya, ganin mutum ta tsaye ya kafe ta da idanu, ko kifta bai. Nan take duk wani annuri da ke fuskar ta ya kawo. Wani bakin ciki da bad feeling ya maimaita. Duk wani abu da ya faru tsakanin su sai ya juyo dawo mata. Jije kanta na juya mata. Wani turi ta ji zuciyarta na yi kamin ta yi wani aune, sai jin ta tsindam cikin ruwa masu azababban sanyi. Sanda ya akwai swimming pool idan ta fito, haka yasa bai kawo komai a ransa ba. Ya gyara tsayuwarsa yana facing ɗin wurin. Can gefenta ta iya swimming, sai dai rabon da ta yi shi ta mamanta. Saboda tana shekara bata shiga pool ba, saboda ruwan na da sanyi, gashi jikinta baya so, haka yasa bata shiga. Gashi yanzu a banza ta faɗa ruwan, haka yasa ta shaƙe shi sosai cikin hancinta. Kasa breathing ta balle ta samu ta ceci kanta. Shiru shiru bata fito ba, an bai ji ruwan na motsi ba, haka yasa shi takowa wurin. Subhanallah ya furta a hankali, wanda iyakaci ka ji sautin maganarsa, ba dai ka ji me ya ce ba. Sosai ta shaƙi ruwan wanda sai da ya haɗe bakin su wuri ɗaya ya shiga busa mata iskan bakinsa, ko zai sa ta iya jan nata numfashin. Tarin da ta fara yi ne sa shi ɗauke lips ɗinsa akan nata da suka shar da su. A hankali ta sauke idanunta saman fuskar shi da yake kallon ta baya ma kyaftawa. Gashi saka hannuwansa ya yi mata rumfa har tana iya jiyo saukan numfashinsa wanda ke buga hankali kwance. Idan ya ce bai jin wani abu dangane da yarinyar nan, ya yi ƙarya. Wani abu yake ji na fuskarsa wanda yake ƙarya duk wani lago nasa. Wani ne yake jin sa daban matuƙar yana tare da ita a wuri ɗaya. Kwana biyu nan da ba su haɗu ba, daurewa kawai yake, amma shi kaɗai ya san me ke azzabarsa. Ido dai ya haɗa da ita, ya ji duk wasu.
Duk wata natsuwa ya rasa ta. Wani shauƙi ke fuskarsa, haka yasa ya tsara mata idanu yana kallon ta kamar zai cinye ta. Haka take a gefenta, sai dai tana facing, sai dai nata feeling ne daban yake. Da lokacin ji take ina ma a ce ta mutu, ina ma a ce ya bata ta gangara ta huta da wannan bakin ciki da take ciki. Duk da ya raba ta da pride ɗinta, bai sa ta sadu da ba. Tana jin ko za ta rasa ranta ne, ba za ta taɓa iya rayuwa da Muzaffar ba, ko da ko shi kaɗai ne namiji tal a duniya. Ko da san Faruk bai mata muguwar cafka ba, ba za ta rayu da Musfi ba a matsayin mijinta ba. Coke ɗin da ta saki ne kamar saman fuskarsa a jere ya dawo da shi duniyar da ya shige ba tare da saninsa ba. Hannunta ya riƙo yana faman jera mata sannu, ganin yadda take sakin Coke ɗin a jere. Da gani mura ta kama ta, nan take ji tausayinta ya kama shi. Wannan kenan. Hajiya Farida ce zaune a saman stool, ta cakare ta ci heavy makeup. Zaka rantse da Allah ba ita bace ba ta haifi Ibtinan ba. Da ka ganta ka san kuɗi sun ratsa ta ko ina, tana kuma cin gajiyarta. Dole ne ki koma school, Ifti, kamun komai ya kammala, ta faɗa tana kallon Ibtinan da ke zaune saman bed sai da sleeping dress tana chatting hankalinta kwance. Mommy, ni fa ba zan koma ba, ba zan koma ko ina ba ba tare da an ɗaura aure na da Musfi ba. Cause I want to show him myself. I want to tell him that he can't play a role with me, ta faɗa tana turo baki gaba cike da shagwaɓa. Ifti, but you know this is not a small issue ba. I can't do it at once because I have to do something quiet about his family. It will take a time kamin na kammala komai. I have something a lot to do, baby. And you know, tunda na ce I will do it for you, I will do. Don haka kada ki saka damuwa. Idan ma shi din ne baki so ya ganki, I will talk to the school sai I miki transfer to another country. I don't want you to lose your future, baby. Just bear with me, everything will gonna be fine. Wani tunani ta yi for a minute kamun ta daga kai alamar ta da tana turo baki gaba. But you know something, mommy? I don't want to transfer, just leave me there. Faɗa tana ci gaba da chatting ɗinta. Your wish is my command. Cikin satin nan Ibtinan ta koma Canada. Tafiyar da ba daɗewa ba Hajiya Farida ta shiga aikinta ba kama hannun yaro. Diya ta so His Excellency ya koma kan kujerarsa, amma ya ki. Daga ƙarshe ma bar mata gidan gabaki ɗaya ba tare da sanin inda ya je ba. Lallai mutumin yana so ne abin da bana so na ƙara yin sa, amma mu je zuwa. Akwai mata da yawa a gidan, don a taƙaice ma a estate ɗin suke zama gabaki ɗaya family da yaran su. Wace ce kike ganin zan iya hulɗa da ita a gidan? Ta faɗa tana ci gaba da pressing ɗin laptop ɗinta da ke gabanta. A yadda na samu labarin yadda gidan yake, mutum biyu ne zaki iya hulɗa da su. Tura laptop ɗin da ke gabanta ta mai da hankalinta kacokan kan ƙawarta da ke zuba mata wannan zance. Su waye? Wanne ne? Menene sunan su kuma ɗiyan waye ne? Ta faɗa cike da gadara tana yamutsa fuska dan ba ta so ta ji zancen cewa an fi su. Cup ɗin drink ɗin da ke gabanta ta kurɓa sau ɗaya ta dire saman center table ɗin da ke gabanta. Kamar yadda na baki labari tun farko, gaba ɗaya matan gidan auren zumunta ne, mace ɗaya a gidan ita ce ba auren zumunta ba. Ina kuma gani ita ce uwar yaron. Zainab, amma suna kiranta da Abu. Mace mai ji da kai, nuna isa, takama da dukiya, mace ce ba ta ƙaunar talaka. Ta tsane su kamar yadda kika tsane su. Ta faɗa tana kecewa da dariya wadda ta so ƙublar da Farida. Sai da ta mai isa ta kamun ta tsagaita haɗe da faɗin. Kin san wani abu? Girgiza mata kai Hajiya Farida ta haɗe da sakar mata harara. Tana son ɗiya kamar yadda kike so, musamman ɗaya yaronta, tana son shi kamar mutuwar ranta. Yanzu haka ma matarsa na nan ɗauke da tsofin cikinsa da zai kai wata 7. Ya isa haka, Hajiya Farida, ta faɗa tana ɗaga ma Hajiya Maryam hannu. Menene aikinta? Ki ji min ke Farida, wani aiki ko sana'a za ta yi bayan mijinta ya tara musu maƙudai? Ka ci da daɗi, ka sha da daɗi. Ko da baki ji family ɗin da na faɗa miki ba ne ba? Ba na son shaƙiyanci. Da can wa ya faɗa miki sunan family ɗin ne? Ke ma to Farida da batu kike. Na ga ina yin abu kamar baki san wa kika ambata ba ne ba, ta faɗa tana kecewa da dariya. Sai da ta dariyar ta kamun ta ce da ita bata aikin komai sai zaman banza. Wannan kenan. Ka sake ni ne, ta faɗa tana turo baki gaba. Fuskar nan ta yi jajir saboda Coke ɗin da ke ta fama tana ta sake shi tun ɗazu. Kansa ya aza saman wuyan ta haɗe da faɗin. Idan na sake ki, ki je ina? Kin ga jikinki ya fara zafi. Wait, yanzu za a kawo miki magani. Ya faɗa yana ƙara saka kansa a wuyanta. Bata ce komai ba dan ba ta son yawan magana na haɗa su. Shi ko da yanayi ne yake jin na wani yanayi ya na ziyartar shi. Duk da ba ta son shan magani, amma don kada wani argument ya shiga tsakanin su, haka yasa dole ta karɓi maganin ta sha tana kawar da kanta haɗe da motsa fuskarta. Shi da kansa ya gyara mata kwanciyarta, ta rufe idanunta da zuciyarta tana wani irin sauti. Tsira mata idanu baya burin ɗauke idanunsa a kanta. Wani abu yake ji wanda ke barazanar tarwatsa masa lokaci ɗaya.
Tun tana jin saukar numfashinsa a gefen ta har bacci awon gaba da ita, tana mai faman sakin tari. Wani tausayinta ya ji, bai san lokacin da ya hugging ɗinta ba. Wannan kenan. "Damn it," ya faɗa yana nausar iska haɗe da cizon lower lips ɗinsa. "What is going to happen?" ya faɗa yana ƙasan makoshinsa, still yana ƙara trying number amma not reachable. Sosai ya shiga tashin hankali don bai san me ke shirin faruwa ba. Ya san idan ya rasa Mufi, ya rasa peace of mind ɗinsa ne. Gashi satin da sati ɗaya a Chad yana so ya gudanar da wani babban aiki, amma ya kasa. Tunaninta na barazanar tarwatsa masa brain ɗinsa, dole ne cikin weekend nan ya je Canada. Wannan kenan. To ya riga ta tashi, haka yasa ya ƙara more ma kallon ta yadda take baccin ta hankali kwance, sai dai akai akai takan sakin tari. Dan yatsarsa ya tsaza a saman point ɗin hancinta wanda ya yi jawur yana murza. Motsin da ya ji ta yi ne ya sa shi saurin ɗauke hannunsa ya sauka daga saman bed ɗin ya bar ɗakin. Sai da ta kusan week tana fama da mura kamun ta ji dama dama. A kullum da tunaninsa take kwana take tashi. Bata san a wani hali yake ba. Amma jikinta na bata yana cikin halin irin har da take da kewarsa da kalamansa masu kwantar mata da hankali. Bata aure ba sai jin hawaye tana silalo mata a saman fuska. "What is wrong with you?" ya faɗa cike da damuwa yana riƙon hannunta, wanda ya sa ta dawowa cikin hankalinta don kwata-kwata bata ji motsin shigowarsa ba. "Lafiyar ki kuwa?" ya faɗa yana kai hannunsa a saman wuyanta. Sai dai ta saurin kaucewa tana masa wani irin kallo mai nuni da tsantsar tsana tsagwaranta. Bai daddara ba ya ƙoƙarin kai hannunsa a igiyar ta, ya saurin kaucewa haɗe da faɗin "Stop" cike da ƙaraji da kuma taurin kai. Tsaye yana kallon ta cike da mamaki da take kuka kamar za a zare mata rai, inda yake jin kukan nata har cikin ƙoƙon ransa da zuciyarsa. Ji yake kamar ana watsa masa ruwan zafi a zuciyarsa. Ya sai da ya shekarar lallashin ta ba sauransa za ta yi ba. Yasa kawai ya juya ya bar wurin, zuciyarsa na masa wani irin zugi da raɗaɗi mai zafin gaske. Sai ta kuka ta mai isarta, ta ji zuciyarta ta yi mata sanyi, ta tashi ta bar falon cike da jin haushin rayuwar kuncin da take yi. Kwata kwata rayuwar ta babu freedom, ba ta da right ɗin abin da take so. Dole ne a yi komi komi ya zo ƙarshe. Dole ta kira Ami yanzu, ta gaji, ta gaji da kawaici, tana cutar kanta, dole ne ta kira wuta. Da wace wayar zuciyarta ta raya mata? Nan take ta ji wani baƙin ciki ya tunnuƙe ta. Kamar ita Mufida Abdallah mai taba a ce ba ta da phone? Indeed. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.